أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammaci yau. Muna yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijira 1440. A jiya mun kai har ƙarshen Suratul Takwir, har ƙarshen Suratul Infitar. A yau za mu tashi farkon Suratul Mutaffifin. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka kuma ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da ayoyin da suke tsawatar akan nau'i na waɗansu mutane masu aikata wani aiki daga cikin ayyuka marasa kyawu, suna zaluntar bayin Allah, sa'annan kuma suna ta'addanci a cikin harkoki na zamantakewa. Allah Maɗaukakin sarki ce: wailun, azaba mai tsanani ta tabbata, lil mutaffifina, ga waɗanda suke ragi, waɗanda suke tauyewa. Me suke tauyewa? Shine ma'aunin da suke auna wa mutane, ko kuma sikelin da suke gwada wa mutane abin da ake gwada nauyinsa, ko kuma abin da ake gwada shi bisa ga tsayinsa ko faɗinsa. Duk waɗannan mutane akan samu a kowace sana'a yadda ake zaluntar mutane a cikin wannan sana'a. To, ɓangaren masu auna wa mutane abinci wanda ake aunawa da mudu ko kuma wanda ake auna nauyinsa, su suka fi shahara a wurin waɗannan ayyuka na tauye mudu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar musu. Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, an tarar da mutanen Madina su ne suka fi iya almundahana a wannan ɓangare na tauye mudu. Dalilin haka ma waɗansu malamai suka ce Suratul Mutaffifina ita ce farkon suran da aka fara saukarwa a Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina. Waɗansu ko suka ce an saukar da ita ne tsakanin Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hijira daga Makka, kan ya iso Madina aka saukar masa da wannan surar. Kamar dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tarar da wata mummunar ɗabi'a a Madina, kafin ya kai ga Madinar bari a saukar masa da ayoyi waɗanda za su masa matashiya akan wannan matsalar zai fuskanta, kuma ya faɗakar da waɗannan mutanen su kame daga wannan mummunar aikin da suke yi. Waɗansu malamai kuma suka ce surar a Makka aka saukar da ita, wallahu alam. Da aka saukar da wannan surar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, ya karanta wa mutanen Madina wannan surar. Daga nan kuma gaba ɗayansu suka yi imani da wannan surar, suka karɓi wannan faɗakarwar, Suka gyara ɗabi'unsu da halayen kasuwancinsu. A wani ƙauli ya ce har zuwa rana ita yau, mutanen Madina sun zamanto su ne suka fi duk sauran mutane kuma shikita mudu idan za su auna maka. Allah Maɗaukakin Sarki ce, allazina, su ne wa'annan da azaba mai tsanani ta tabbata kansu, wa'annan da suke ragin nan, su ne fa izaktalu, a yayin da su za su sayi abun a hannun mutane, su za su auna, yanzu ba su za a auna ma ba. To, alan nasi, akan mutane, yastawfun, suna shikita ma'auninsu daidai kamar yadda ake buƙata, ko kuma ma su yi duk yadda za su yi su ƙara wannan ma'aunin ya zamana ya fi adadin abin da ya kamata su samu. Duk wannan wani ɓangare ne na at-tatfif. Wato shi at-tatfif abu ne ɗan ƙalilan, shine ake kiransa at-tatfif. Saboda me? Abin da suke iya samu a cikin wannan sana'ar tasu a kowane mudu na rage ko ƙari abu ne ɗan ƙalilan. Ba za su iya ɗiban abun da yake da yawa ba, saboda ido na ganin ido, amma suna iya yaudaran wanda ya kawo kayansa zai saida, ko wanda ya zo saya a wurinsu, su yaudare su, su ɗan rage mudun ta yadda wani abu kaɗan zai ragu ko kuma ya ƙaru. Waɗannan ɓangarori guda biyu dukkansu at-tatfif. Idan su za su saya, sun san dabaran da za su yi ta yadda idan ka kawo mudu 10, idan suka auna daga ƙarshe sai ya fita mudu 9 da rabi. Idan ko kai ka zo saya, ka sayi, ka auna mudu 10 a hannunsu, to idan ka je gida ka auna za ka tarar mudu 9 da rabi ne. Duk suna da wa'annan dabaru. Wani sa'ilin wani ɗan kasuwan yana da mudu kala biyu. Idan ya sa wannan mudu a cikin hatsi zai auno maka, to a lokacin da ya danna hannunsa a cikin wannan buhun, wani mudu na daban zai ɗauko da shi zai auna maka. Ina fata an gane. Yawwa, wancan mudu wani lokaci shi ya fi ƙanƙanta, ko kuma za ka ga an buge ƙarƙashin mudu ya ɗan mokuɗe, ya lanƙwashe, ta yadda wannan abin da za a auna maka ba zai kai mizanin abin da kai kake buƙata ba. To suna da mudu kala bibbiyu wani lokacin, suna da dabarunsu iri daban-daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Allah ya ce, allazina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum, idan ko su za su auna musu, su za su saida musu wannan, aw wazanuhum, ko za su musu wazani, abin da ake auna nauyinsa, ana sayansa ne bisa ga nauyin da yake da shi. To yukhsirun, sai sun rage wannan, sun san yadda za su murɗa wannan skeli ya zamana idan ya kai nauyin kilo 10, to a sai bisa ga ƙa'ida wannan nauyin bai wuce kilo 9 da rabi ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗannan mutanen azaba mai tsanani ta tabbata a gare su. To wannan ke nuna mana cewa iri wannan ɗabi'a a cikin iri wannan sana'ar ɗabi'a ce mummunar ɗabi'a, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da su. A wata sura Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayanin al'ummar Annabi Shu'aibu, su bayan bautan gumakan da suke yi, kuma su suka fi kowane yanki na duniya shahara a wannan ɓangare na tauye mudu. Dalilin haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da su a gurare daban-daban a zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam, su daina wannan mummunar sana'an, bayan sun tuba sun daina shirka kuma su dawo su rinka shikita mudu, su daina yaudarar mutane. To saboda waɗannan mutanen suna ganin wai wannan wani nau'i ne na iya kasuwanci. Ka yaudari mutum ya zo ya sayi abu, ya je ya tarar da abun bai kai adadin abin da ya kamata ka saida masa ba, bayan ko ka karɓi kuɗin abin da ya fi abin da ka saida masa, wai wannan ka iya kasuwanci kenan. Sai suka ce wa Annabi Shu'aibu, "Asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, innaka la antal halimur rashid." Suka ce, ya Shu'aibu, ka zo da sabon addini, kana sallolinka muna kallonka, wa'annan sallolin sun kai yanzu ga ka zo ma ka sa baki a cikin harka ta kasuwancinmu? Menene ruwanka da kasuwancinmu?
Ka ci gaba da ibadarka, ka zauna a masallaci, kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne zikiri, karatun Alkur'ani, wannan bai taɓa damun kafiri ba. Inda za a samu matsala da waɗanda suke masu sabon Allah da waɗanda suke marasa imani, idan aka ce abu kaza haramun, a bar abu kaza, abu kaza wajibi ne a aikata, to nan za a samu matsala da su. Shi yasa iya ƙoƙarinsu a duniya a yanzu, ya za a yi addinin Musulunci ya koma ya taƙaita a masallatai kawai. Addinin Musulunci kada ya shiga kasuwanni, addinin Musulunci kada ya shiga ma'aikatu, addinin Musulunci kada ya je ko ina illa iyaka a masallaci. Masallacin ma kada a sa abin da ke bayyana sauti, ya taƙaita a cikin masallaci kawai. Idan aka tsaya nan, to ba su da matsala da kowa, saboda addinin Musuluncin ba zai bunƙasa ba kuma ba zai samu yaɗuwa. Sa'an nan kuma a gefe guda, su ɗin hakan bai shafe su da kome ba. Suka ce, innaka asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Sallar taka yanzu ta kai ga ka hana mu ma bin abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna yi na sana'a, ka hana mu sarrafa dukiyarmu yadda muka ga dama. Mu muke da dukiyar, mu muka yadda za mu yi iri wannan nau'i na kasuwanci. Menene matsalar ka a ciki kai Shu'aibu? Sannu mai haƙuri wanda yake ya fi kowa sanin gaskiya. Suka ce ba za mu daina ba. Da ƙarshe a dalilin haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da su. To duk saƙon da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da wata al'umma, to wannan saƙon ba abun wasa ba ne. Dole ne a yi hattara a kiyaye wannan nau'i na saƙo. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Malamai suka ce bayan wannan magana akan tauye mudu ko sikeli, to shi at-tatfif bai tsaya nan ba. Imam Malik yake cewa wa fi kulli shay'in wafa'un wa tatfifun. Akan kowane nau'i na sana'a akwai shikitawa, akwai kuma ragewa. Don haka ayi hattara kowane ɓangare. Suka ba da misali, suka ce akwai at-tatfif a cikin alwala, haka nan akwai at-tatfif a cikin sallah, an gane ko? Akwai at-tatfif a cikin magana. A yayin da ka zo yin magana, kai ƙari ko kuma kai rage saboda biyan buƙatarka. Ka san maganar idan ka ƙarasa ta, da ƙarshe watakila za ka zama kai ne mara gaskiya, ko kuma idan ka rage wannan maganar za ka shiga laba. To shikenan, idan ka yi haka da gangan, ka yi at-tatfif. Ka yi alwala baka shikita alwala yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni ba, ka yi at-tatfif. Ka zo wurin sallah baka cikita sallah ma yadda Allah ya umarni ba, to ka yi at-tatfif. Don haka at-tatfif yana shiga ɓangarori, kowane ɓangare. Hatta misali ma'aikata, ya zamana da gangan lokacin aiki yayi baka halarci lokacin aiki ba, lokacin tashi bai yi ba ka tashi, ko babu gaira babu dalili. Amma a wa'annan ɓangarorin akwai bayanai da yawa waɗanda ba mahallinsu ba ne a nan. Don haka mu yi hattara a kowane ɓangare, musamman wa'annan ɓangare na 'yan kasuwa. Idan muka duba kasuwanninmu, mafi yawa abin da ke faruwa kenan. Ko da kashin dankali ko kashin doya, sai sun yi attatfif. A nan za ka ga sun sa manya-manya a sama, ƙananu a ƙasa. Wannan ba attatfif ba ne? Idan manya, a jera ɓangaren manya daban, ɓangaren ƙananu kuma daban. Wanda yake buƙatar ƙanana yana da bai da kuɗi da yawa zai sayi ƙananu, shikenan, falillahi alhamdu. Wanda yake buƙatar manya-manya yana da kuɗin su ya saya, falillahi alhamdu. Ba a ce dole sai ka haɗa mutum ya sayi manya da ƙanana ba, a'a, ka ware masa dai ya ga wa'annan manya ne lafiyayyu, wa'annan kuma ƙanana ne lafiyayyu, wa'annan kuma marasa kyawu ne, an ware su su kuma gefe guda. Abinda kake buƙata sai ka saya gwargwadon kuɗinka, ko ba haka ba? To amma duk ba haka ba ne. Duk abubuwa sun koma sun zama ana sana'o'i kawai bisa ga son rai irin na jahiliya. Ba a karanta dokokin addinin Musulunci kafin a shiga duk wata sana'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sa'an nan kuma Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun bi khamsin, wato abubuwa guda biyar kullum suna kawo sakamako na abubuwa guda biyar. Annabi ya ce Ma naqada qaumun al-ahda illa sallata Allahu alaihim aduwwahum. Wata al'umma ba za su shahara su yawaita warware alkawari ba, face Allah Maɗaukakin Sarki ya sallada abokan gabansu a kansu, su rinƙa lallasa, suna gana musu azaba da wahalhalu iri daban-daban. Su ta addu'o'i, su yi ƙoƙarin yadda za su rinƙa fita daga cikin wannan matsalar, ba su iyawa. A sai laifin daga gare su yake. Sun bar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su su yi, sun je suna aikata, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saka musu da irin wannan sakayya. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wala hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihimul faqru. Mutane ba za su zauna suna hukunci da wani abu wanda ba abin da Allah ya saukar da shi ba, ba abin da Allah ya ce a yi hukunci da shi ba. Annabi ya ce, to idan suka yi haka, ba za su tashi da sakamakon komai ba, face Allah Maɗaukakin Sarki ya yaɗa talauci a cikin wannan al'umma. A ta kukan talauci, a ta kukan talauci, kullum za a fitar da mai, za a samu kuɗaɗe da yawa, amma ba a ganin inda kuɗaɗen nan ke tafiya. Babu albarka a cikin kuɗin. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sako iskar talauci a kan ƙasa, to duk yadda kuka yi ba za ku taɓa samun wadata ba, sai ran da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke wannan iskar. Talauci yana shi ma halitta ce daga cikin halittun Allah. Idan Allah ya saka shi a cikin al'umma, to shi kenan. Allah sa mu gane. A sai idan muka duba kenan, dalilin da ya sa ake ta fama da talauci a ƙasar nan kenan, da sauran ma ƙasashe mafi yawa, an bar hukunci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, an koma ana hukunci da wani abu. Amma kuma ba a son a faɗi wannan magana saboda kawai rashin son gaskiya. To yaushe za a fita daga cikin wannan talauci idan ba za mu gaya wa kawunan mu gaskiya ba? Ka san kana da rashin lafiya, ba za ka je ka bayyana wa likita wannan rashin lafiyar naka, ya baka magani, kuma ka yi amfani da wannan maganin ba. A yaushe za ka samu waraka to? Wai kuma kana buƙatar ka samu waraka daga wannan rashin lafiyar naka. Rashin lafiyar mu na talaushin nan, rashin lafiya ne wanda yake alaƙa da saƙon Allah da muke yi da kuma rashin hukunci da Alƙur'ani mai girma. Idan ba mun yi gyara ba, muka dawo kan tafarki, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa canza mana ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Don Allah ya gaya mana, mu ba jahilai ba ne. Allah ya faɗa mana, mun karanta Alƙur'ani, mun gani, mun yi watsi da abu. To me muke jira? Ba sai Allah ya turo mana azaba ba? Allah sa mu gane. Wa ma zaharatil fahishatu fihim illa zahara fihim at-ta'un. Annabi ya ce da zaran aikin alfasha ya bayyana a cikin al'umma, zinace-zinace sun yawa, liwaɗi ya yi yawa, tafiya tsirara ga maza da mata ya yi yawa. Allah ya ce, Annabi ya ce, to idan mutane suka yi haka, Allah Maɗaukakin Sarki zai turo musu annoba, iri wannan rashin lafiya na Ebola, wanda zai zo cikin ƙanƙanin lokaci ya halaka mutane masu ɗumbin yawa. Irin rashin lafiya na sida, idan ya kama mutum babu waraka. Duk waɗannan wani nau'i ne na ta'un. Don haka ba komai ya jawo mutane ba, yawan ayyuka na alfasha waɗanda suke yaɗuwa a cikin al'umma. Wannan ɗin ma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ya'fu an kathir, ya mana afuwa ne na da yawa daga ciki, kaɗan ne kawai ya turo mana. Annabi ya ce wa ma taffaful kaila, mutane ba za su rinka tauye mudu ba, illa muni'un nabata, fashe Allah Maɗaukakin Sarki ya hana tsirransu fitowa. Sai su yi shuka, ka shuka ma keken gona wanda daga ka'ida ya kamata ka shirya buhu 100 ko 150 haka nan, yanzu sai a waye gari ka shirya buhu 50 ko buhu 30 ko ƙasa da haka. Wa akhadhu bisinina, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kama su da fari, ya zama na ba a musu ruwan sama, ko da ana ruwan saman kuma ba isasshe ba. Sai an yi ruwan sama, an yi noma, an yi shuka, abin ya fara fitowa, sai Allah ya kame ruwa, kuma sai abin ya mutu gaba ɗaya, sai Allah ya sake sako ruwa. Wannan duk wani nau'i ne na asinin, fari kenan. Wala mana'u zakata illa habasa Allahu anhumul matara. Haka nan kuma idan suka hana zakka, suka daina ba da zakka, to wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari zai kame ruwan sama.
To kun ga waɗannan abubuwa, ko da ba a yin su gaba ɗaya, to mafi yawan su kam ana yi, ko kuma ya zama da waɗansu sun fi waɗansu yawa a cikin al'umma. To don haka wajibi ne mu yi hattara da waɗannan ababe: tauye mudu, yaɗa aikin alfasha, sa'an nan kuma hana zakka, da kuma rashin hukunci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke masu hatsari a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu. Na'am.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce ألا يظن, wai shin waɗannan mutanen ba su tabbatar ba ne, أولئك su waɗannan, أنهم lalle su ɗin, مبعوثون za a tada su ranar gobe kiyama? Shi zannu yana zuwa wani lokaci akan yaƙini, wani lokaci kuma akan zato. Ko kuma a'a, waɗannan mutanen ba sa tunanin cewa, suna zaton cewa za a musu tashi, za a musu hisabi ranar gobe kiyama ne, za a tada su bayan tashi, bayan mutuwa. Idan suna tunani haka, ko da ba su yi yaƙini ba, ba su tabbatar ba, suna kan kokonto, so su yi amfani da wannan kokonton nasu mana su kaddara cewa to yanzu abin nan da muke aikatawa na tauye mudun nan, muna zaluntar haƙoƙin mutane. To idan ta kasance an yi tashi alƙiyaman da gaske, ya za mu yi da rayuwarmu? Ya za a yi da mu? Yauce za mu biya waɗannan mutanen da muka zalunce su wannan aikin da muka yi tauye mudu? Idan ko sun tabbatar, ألا يظن, wai shin ba su tabbatar ba ne, أولئك su waɗannan mutanen, أنهم مبعوثون? To tabbatarwa mutum ya yi imani da Allah da annabawan Allah da littattafan Allah da mala'ikun Allah da ranar tashin alƙiyama, to ya kamata ko ya san idan ya je tashin alƙiyama zai biya duk mutumin da ya zalunta. Duk wanda ka ci haƙƙinsa, to ranar tashin alƙiyama za ka biya. To irin wannan tunanin da wannan hankali wanda zai baka damar idan ka yi tunani ka yi aiki da wannan tunanin, zai hana ɗan kasuwa tauye mudu a yayin da yake aikin kasuwanci. Amma idan ya zama na bai da wannan tunanin, to zai rinka aikata abin da ya ga dama, yana ganin lahira ma wataƙila akwai ta, wataƙila kuma babu ita, hisabin wataƙila da gaske ne, wataƙila ko ba da gaske ba ne. Shine dalilin da yasa suke aikata ayyuka na saƙo ba ƙaƙƙautawa. Allah tsare mu. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Za a tada su ليوم don wani yini, عظيم mai girman al'amari. Ranar tashin alƙiyama al'amarinsa yana da girma. يوم يقوم الناس, ranar da mutane za su tsaya, لرب العالمين a gaban Ubangijin halittu. Malamai suka ce waɗannan ayoyi guda shida tsawatarwa ne mai tsanani wanda ke nuna cewa wannan tauye mudu ba ƙaramin laifi ba ne. Da farko Allah Maɗaukakin Sarki ce ويل للمطففين. Faɗin kalima ta ويل للمطففين, wato tsawatarwa ce mai ƙarfi, mai tsanani akan waɗanda suke aikata wannan aiki na at-tatfif. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ce ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Wannan ma kalima ce mai nauyi, kalima ce mai ƙarfi wanda ake amfani da ita akan sabon Allah wanda yake mummunan sabon Allah. Sa'an nan Allah ya kira wannan yinin ya ce musu يوم عظيم, a sanar da su cewa girman wannan yinin da kuma girman abin da za su fuskanta. Sannan Allah ya ce يوم يقوم الناس, su san cewa gaba ɗaya za su kasance suna tsaye لرب العالمين a gaban Ubangiji. Tunanin iri waɗannan abubuwan ya kai mutum ya shiga taitayinsa, ya san abin da ya kamata ya gabatar a rayuwarsa. Allah sa mu gane. Abdullahi Ibn Umar da ya karanta waɗannan ayoyin, ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين, a gaban Abokanansa, sai ya fashe da kuka, sai karatun kuma ya gagare shi. Aka tambaye shi menene ya tuna haka ko menene ya fahimta. Abdullahi Ibn Umar ya ce, ai sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranan da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu, fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati, fi yawmin kana miqdaruhu, wannan ne a cikin yinin da tsawonsa, tsayin wannan yinin, miqdarin tsayinsa 50,000 sana, shekaru 50,000. Tsayin yinin da za a yi ana hisabi ranar tashi alƙiyama shekaru 50,000. Faminhum man yablughu al-araqa, faminhum man yablughu al-araqa araqu ka'bayhi. Daga cikin mutane akwai wanda zufan da ke kwararowa a jikinsa kaɗai har ya kai ga ya tsaya, ya kai ga yana tsaye a cikin wannan zufan har ya kai zuwa ga wato ka'abaihi, idon sawunsa. Wa minhum man yablughu rukbatayhi, wani kuma zufan jikinsa sai ya kuraro har ya kai zuwa gwiwowinsa. Wa minhum man yablughu hiqwaihi, wa'in kuma zufan har ya kai ga ƙugunsa. Wa minhum man yablughu sadrahu, wani kuma zufan ya kama shi har zuwa ƙirji. Wa minhum man yablughu udhnayhi, wani kuma har zufan ya kai masa ga kunnuwa. Ba abin da ake gani sai kokon kansa kaɗai. Hatta inna ahadahum la yaghibu fi rashihi kama yaghibu ad-dafda'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma daga ƙarshe ma zai lume a cikin zufan jikinsa kamar yadda kwaɗo ke nutsewa a cikin ruwa. Wannan yini a sai ɗan adam na da ruwa da yawa a jikinsa bai sani ba, ba zai tashi sani ba sai ran tashi alƙiyama, idan ya kasance cikin waɗanda suke masu sabon Allah. Allah tsare mu. Dalilin haka yasa Abdullahi Ibn Umar ya fashe da kuka, tsoron wannan yini, abin da zai faru. Sai an tsaya tsawon shekaru, Allah Maɗaukakin sarki bai tankawa mutane komai ba, ba zai ce musu ƙala ba. Sai su da kansu sun buƙaci ma Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya musu hisabi, in ma wutan ne, in ma aljannan ma dai su san makomansu. Daga baya da ƙyar da roƙo za su samu Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ma kiransu, za nan a musu hisabi. To don haka wajibi ne ƴan uwa, mu da muka zaɓi addinin musulunci, muka yi imani da Allah da manzannin Allah, mun san akwai hisabi, to mun fi kowa tsoron Allah. Ya zama na a cikin harkokinmu muna sanya tsoron Allah a kowane ɓangare. Allah sa mu gane. Na'am.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah Maɗaukakin sarki ce, kalla, a'aha, inna kitabal fujjari, lalle shi littafin alfujjari, waɗanda suke fajirai masu sabon Allah, lafi sijjin, yana a cikin gu, wani gu wanda ake kiransa sijjin. Shi sijjin, malamai sun yi zantuttuka mabambanta a game da menene sijjin. A taƙaice dai malamai suka ce shi sijjin ɗin wani gu ne wanda yake nesa a can ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, wanda inda ake tattara ayyukan kafurai da manya-manyan 'yan ta'adda, azzalumai a ban ƙasa, nan ne ake tattara ayyukansu. Sa'an nan kuma shi sijjin can ne ƙarƙashin mazaunin Iblis.
To shi wannan gurin, kasancewar yana nesa da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, guri ne wanda yake mai matsin gaske, mai azaba mai tsanani. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tana da wannan gurin, nan ne za a rinka tara ayyukansu da kuma rayukansu. A yayin da aka ɗauran kafuri, idan aka je da wannan ran sama ta ɗaya, ba za a buɗe wa wannan ran ya tafi sama ba, sai a sake dawowa da shi ƙasa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi samil khiyat la tufattahu lahum abwabus sama'i. Ba za a bubbuɗe wa rayukan kafirai ƙofofin samai ba. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi samil khiyat. Ba za su shiga aljanna ba. In kaga sun shiga aljanna, to kamar a duniya ka ce raƙumi ya biyo ta ramin allura ya fita. Kun ga abu ne wanda ba zai yiwu ba har abada. To idan aka ƙi haurawa da waɗannan rayukan, za a dawo da su ƙasa, a tafi da su ƙasa, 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 har can aje a ajiye su a Sijjin ɗin, a haɗa waɗannan rayukan da ayyukansu. To nan za a rinka gana musu azaba a wannan Sijjin ɗin har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. To shi yasa Allah ya ce, inna kitabal fujjari, lallai littattafan ayyuka na waɗanda suke alfujjar, masu sabon Allah, lafi Sijjin, ya tabbata a can wannan guri wanda ake kiransa Sijjin. Wa ma adraka, Allah ya ce, wai me ya sanar da kai ma, kai annabi da ma mai sauraro, ma Sijjin, menene ake kiransa Sijjin din? Idan baka sani ba, to shi din kitabun, wani littafi ne, marqumun, rubutasshe. Wani littafi ne wanda aka rubuta ayyukan su kafirai din, sa'an nan sai a je a ajiye shi a can wurin Sijjin din. To wannan gurin shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ce nan ne mazaunin littattafai waɗanda suke alfujjar. Allah ya ce, wailun, azaba mai tsanani ta tabbata, yawma izin, a ranar gobe kiyama, lil mukazzibina, ga waɗanda suka karyata tashin kiyama. Allazina yukazzibuna, su ne waɗanda suke ƙaryata, bi yawmiddin, game da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bihi, shi kuma ranar tashi alƙiyama babu wanda zai ƙaryata shi, illa kullu mu'tadin, sai mutumin da ya kai makura wurin ƙetare dokokin Allah, athimin, sa'an nan kuma ya kai makura wurin aikata ayyuka na sabon Allah. Shi at-ta'addi yana alaƙa mafi yawa da haƙoƙin mutane, wanda yake ƙetare abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masa ya kai ga abin da Allah bai halatta masa ba. Kamar misali masu tauye mudu, iyakaci idan ya auna maka ya ci riba, to ya ci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masa. Amma a yayin da ya rage abin da ka saya ya bar wa kansa, to wannan mutumin ya ƙetare abin da Allah ya halatta masa, ya kai ga matsayin abin da Allah bai halatta masa ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce, idan kowane mutum idan ya duba dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa za a yi tashin alƙiyama, to yana iya imani da maganan tashin alƙiyama, sai wanda yake ya kai ƙololuwa wurin aikin ƙetare iyaka, karyata ayoyin Allah da karyata manzannin Allah, to wannan mutumin ba zai yarda da tashin alƙiyama ba. Athimin, wanda ya kai mai ƙura wurin aikata ayyuka na sabon Allah, ya riga da ya nutse a cikin ayyukan sabon Allah, to ire-iren waɗannan mutanen ba za su taɓa sha'awar ashe akwai tashin alƙiyama ba. Don me? Sun san idan aka yi tashin alƙiyamar ba su da riban komai. Shi yasa za ka ga duk wani mutum mai ayyukan sabon Allah so yake gaba ɗayan mutane su koma masu sabon Allah. Ƙoƙari yake yaɗa wannan sabon Allah a cikin al'umma gaba ɗaya. Ba zai taɓa yadda ya ji wai an ce za a yanke hukunci akan masu ayyuka iri kaza da kaza da kaza, za a musu hukunci kaza, ba za su taɓa yadda ba. Rashin gaskiya ya yawa a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi wannan wanda ya shahara wurin aiki na ta'addanci da kuma aiki na sabon Allah, shi kam idza tutla alaihi, idan aka karanta masa ayatuna, ayoyinmu, qala, sai ya ce asatirul awwalin, ai wannan din tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai. Aka ce wannan ayar, wa'annan ayoyi suna bayani ne akan Su Walid ibn Mughira da Abu Jahal da waɗanda suke tafiya akan matafiyarsu, don su ne suka fiddo da ire-iren waɗannan kalaman, suka rinka ce Alƙur'ani ai asatirul awwalin, wai labarurukan mutanen da da tatsuniyoyi ne kawai annabi yake zuwa ana koya masa, sa'an nan ya zo yana karanta musu. Ya za a yi ka kalli Alƙur'ani, ka ji Alƙur'ani da kunnuwanka, ko da ba ka jin Larabci ka san Alƙur'ani ya fi ƙarfin ashe wai tatsuniyoyi da ko wani mutum ne ya koya wani. Min babi aula ga su Larabawa Ƙuraishawa waɗanda suka fi kowa jin Larabci, ya za a yi wannan Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙiro shi haka nan kawai, ko kuma ashe wani ne ya koya masa? Da zaran ka karanta aya ɗaya, biyu, uku, ka san Alƙur'ani ya fi ƙarfin haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗanda suke da ire-iren waɗannan halaye da ɗabi'u, su kan ba za su yi imani da tashin alƙiyama ba, saboda ranar tashin alƙiyaman wahala ce a gare su. Gane suke kamar idan suka ƙaryata tashin alƙiyaman, haka nan wannan ƙaryatawar nasu zai tabbata, ba za a yi tashin alƙiyaman. To Allah Maɗaukakin Sarki ko alƙawarinsa ya wuce ƙarfin haka. Alƙawarin Allah Maɗaukakin Sarki idan ya yi alƙawarin shikawa yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin mutane ƙwarai. Na'am.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce kalla, a'a, bal, ka bari, Alƙur'ani ba asatirul awwalina ba ne sam ko kaɗan. Abinda ya faru suka ƙaryar tashin alƙiyama, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, ba su yi imani da annabin Allah ba, dalilin shine rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kun ga ma kanu yaksibun, abinda suka kasance suna aikatawa na ayyukan sabon Allah, shi ɗin rana ala qulubin, shi yayi tsatsa ya toce zukatansu. Imamu Tirmidhi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan mutum yana aikata sabon Allah yau da gobe, yau da gobe, duk lokacin da ka aikata sabon Allah, wani ɓangare na zuciyarka zai ƙara kullewa, ya ƙara toshewa, ya ƙara zama baƙi. Idan kana yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, za a waye gari gaba ɗaya zuciyarka ya gama zamantowa baƙi, ya gama kullewa, ya toshe. Aikin alkhairi kuma ko magana ta alkhairi ba za ta shige cikin wannan zuciyar ba. Sai mutum ya koma ya zama khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kaga idanu da kunnuwa gaba ɗaya ba za su yi amfani ba sai idan zuciya tana aiki. Abinda ka ji ta kunnuwarka, to sa'an nan kunnuwar su sada wannan abin cikin zuciyarka, sai zuciyarka ta fassara maka wannan abin da kyau, sa'an nan kuma ƙwaƙwalwa kuma ta baka mafita akan wannan matsala. Abin da ka gani da idanunka na abin tashin hankali ko masifa, ko an baka labarin tashin alƙiyama, to abin da ka gani ɗin nan shi zai sawwara abun a cikin zuciyarka, sa'an nan zuciyarsa ta ƙara fassara maka wannan abun, sai ƙwaƙwalwarka kuma ta ce maka eh, to ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata ka yi. To amma idan zuciya ba ta aiki, to abun ba zai kai ga zuciyar ma ba, bare abun ya kai ga ƙwaƙwalwa. Ba za ka samu cikakken fassara na abin nan da ka ji in ba, bare ma a baka mafita akan wannan abu. To shi yasa ayyukan sabon Allah suna gadarwa mutum wato toshewar zuciya, ta yadda magana ta alkhairi ko kuma wani abu na alkhairi ba zai cika wannan zuciyar ba. Za ka ga babu tausayi, babu cika alkawari, babu tsare amana, babu duk waɗannan abubuwan da Allah ya haramta su ne kaɗai wannan mutumin zai sa a gaba. Wa inna fil jasadi mudghatan, idza salaha salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Allah madaukakin sarki ya samu gane.
To Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan shine kawai dalili. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya kulle zukatansu saboda ayyukan saƙon da suka rinka yi na ƙaryata annabi a karon farko, ƙaryata ayoyin Alƙur'ani na farko, ƙaryata dokoki na imani a karon farko, da ƙarshe ya zama na ko da suna buƙatar imani ma ba za su iya imani ba. Allah ce kalla, a'aha, innahum, lalle su kam, su wa'annan kafuran, an rabbihim, game da al'amarin ganin ubangijinsu, yawma izin, a wannan ranar na tashin alƙiyama, la mahjubuna, an sha makance su, an raba tsakaninsu da ganin Allah, ba zai yi su ga Allah Maɗaukakin Sarki ba, an raba su da ganin Allah. Thumma innahum, sa'an nan lalle su din, lasalul jahim, za su koma su shiga wutan jahim. Bayan an hana su ni'ima ta ganin Allah, to kuma yanzu kuma za a haɗa su kuma da azaba na wutan jahim. Thumma yuqalu, sa'an nan bayan an tsunduma su a cikin wutan jahim din, sai a ce musu hadha allazi, wannan wutar jahim din ita ce ai kuntum, kuka kasance, bihi, game da ita, tukazzibuna, kuna ƙaryata. Ba kun ce babu hisabi ba, babu wuta, babu aljanna ba? To a yanzu kun ga akwai wutar ko babu ita? Sa'an nan kuma a wannan sa'ilin sai su ba da amsa ko akwai wutar ko babu ita, ko ba haka ba? Malamai suka ce da Allah Maɗaukakin Sarki ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da tabbacin cewa su kafurai za a sha makance tsakaninsu da ganin Allah, to a sai ya nuna cewa su muminai kuma za su iya ganin Allah ko ba za su gani Allah ba? Don shi ganin Allah wani arziki ne da falala da ni'ima daga cikin ni'imomin Allah. To babu wata ni'ima wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai haramta wa ɗan aljanna ba zai samu wannan ni'imar ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da yake shine mafi ƙanƙantar kaso a cikin 'yan aljanna, shine mafi talauci a cikin 'yan aljanna idan akwai talaka, shine mutumin da zai iya ganin gidansa a idan akwai tazara ta shekara 1000, zai iya ganin gidansa. Wato ɗan aljanna zai iya tsayuwa yana kallon gidansa tsawon shekara 1000, baka gaji ba saboda kyawun abin da kake gani. Sa'an nan na nesa da na kusa duk zaka iya ganin su a duk inda kake tsaye. Ɗan aljanna sai ya tsaya yana kallon gidajensa, benayen gidansa da kuma ƙofofin. Kai, aka ce ƙofa kaɗai, idan ka tsaya kana kallon ƙofa, kana mamaki, kana farin ciki da wannan ƙofar, sai ka tsaya shekara 70 kana kallon ƙofa kaɗai saboda kyawun aljanna. Allah ya ba mu aljanna. To don haka ganin Allah Maɗaukakin Sarki ita ce babbar ni'imar da ɗan aljanna zai samu a cikin aljanna. Annabi ya ce wanda yake shine mafi girman aljanna a cikin 'yan aljanna shine wanda a kullum sai ya ga Allah sau biyu, a ƙaddara misali na kwanakin duniya. To tsawon abin da yake tsakanin kallonsa, ganin da zai ma Allah da wani gani kuma kamar tsakanin safiya ce da maraice. A bayan duk wa'annan sa'o'i zai ga Allah, a bayan duk wa'annan sa'o'i zai ga Allah. To wannan shine yafi more wa 'yan aljanna gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan falalar. Na'am.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
To wannan sai aka koma kuma ɓangaren su muminai. Allah ya ce kalla, a'aha, inna kitabal abrari, lalle littafin ayyukan mutanen ƙwarai, mutanen kirki, su kuma littafin su lafi illiyina, yana can a ƙarƙashin wani gu wanda ake kiransa Illiyin. Shi ma Illiyina malamai suka ce wani guri ne yana can saman sama ta bakwai, kamar yadda Sijjin yana can ƙasan ƙasa ta bakwai. Kun ga tsakanin mumini da kafuri akwai tazara. Tsakanin duniyar nan zuwa sama ta ɗaya shekaru nawa? An ƙaddara kamar tafiyar shekara 500, ko ba haka ba? To haka nan sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, sama ta biyu sama ta uku, haka nan ƙasan ma. To kaga tsakanin mumini da kafuri akwai tazara mai nisan gaske. Don haka idan kai kana da imani, duk abin da kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kafuri a nan duniya, Ina matsayin kuma ba zai taɓa zama daidai ba, ko kusa da kai ma ba zai taɓa yi ba. Shi yasa duk wanda kaga mumini yana da imani, to wannan mutumi ne mai daraja a wurin Allah. Kada ka yi la'akari yana da mulki ne, yana da kuɗi ne, a'a, yana da naƙasu ne, yana da cikakken gaɓɓai ne, ba ruwanka da wannan. Ba dai yana da imani ba, to littafinsa yana can a wurin illiyin. Inna kitabal abrari lafi illiyin. Allah ya ce wa ma adraka ma illiyin. Wai menene ya sanar da kai ma menene illiyun din? Illiyun ɗin nan kitabun, wato wani littafi, marqumun, rubutasshe, yashhaduhul muqarrabun, wato mala'iku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kusantar da su wurinsa, yashhaduhu, suna halartar wannan littafi. Wai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau ran mumini, za a tafi da wannan ran muminin, a je a buɗe sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, sai an je sama ta bakwai an tsallaka. To sa'an nan sai a je can ɗin akwai inda za a ajiye waɗannan littattafan ayyukan muminai da kuma ruhinsa. Idan aka je a wannan ruhin nan ne mala'iku, Allah Maɗaukakin sarki zai ce, to ku shaida wannan bawa na mumini yana daga cikin ‘yan aljanna, na rubuta sunansa a cikin ‘yan aljanna, sai a buga hatimi. Shi nan sai a sake dawo masa da ransa a cikin jikinsa a cikin kabari. Yashhaduhul muqarrabun, mala'iku waɗanda suke kusa da Allah sun shaida ga maganar da Allah Maɗaukakin sarki yayi, ya tabbatar cewa shi yana cikin ‘yan aljanna. Allah samu na ciki. To wannan daraja ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba muminai, yana musu kuma bishara daga nan duniya, saboda a kwaɗaitar da mu, mu yi ƙoƙari mu zamanto daga cikin muminai, saboda mu samu wannan daraja ta ɗaukaka. In ba darajar imani ba, ina mutum ina sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, ta huɗu? Shi kafirci kuma shi ne yake nutsar da mutum a cikin ƙasa, ya ci gaba da tafiya a cikin ƙasa. Shi yasa aka ce wutan jahannama tana can ƙasan ƙasa ne, aljanna kuma tana can sama sama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan za ku binne mamatanku, kada ku zurfafa, saboda duk lokacin da ka ƙara tafiya ƙasa, kana ƙara kaiwa inda yake da sharri. Annabi ce saman ƙasar nan ne ya fi alkhairi a ƙasa gaba ɗaya. Kada ku zurfafa sosai, ku binne gwargwadon yadda wani abu ba zai zo ya tone wannan gawan ba, ya lalata wannan gawan, amma dai kada ku zurfafa abin yayi yawa. Amma an wayi gari waɗansu mutanen sai su tona tsayin mutum guda, sun ƙara tura mamacinsu a can inda yake da azaba. Allah sa mu gane. Kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Na'am.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah Maɗaukakin sarki ce innal abrara, lalle su mutanen kirki, tatattun bayi na Allah Maɗaukakin sarki, lafi na'im, sun tabbata cikin ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin ni'imarsa. Alal ara'iki, suna kwance akan gadajensu, yanzuruna, suna kallon Allah Maɗaukakin sarki, suna kallon arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu a cikin aljanna. Sa'an nan kuma suna kwance akan gadajensu, suna kallon waɗanda suke musu izgili a duniya, waɗanda suke wulaƙanta su a duniya, suna kallon su, su kuma suna can cikin ramin wutan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki zai ba muminai dama a duk lokacin da kake buƙatar ganin wani wanda ka sani a duniya, ko kuma a'a, kana buƙatar ka leƙa ka ga irin nau'in azaban da ake ma kafirai a cikin wuta, Allah zai ba muminai dama sai ka leƙa kawai. Ga inda zaka kalla kawai zaka gansu, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, duk a duniya. To shi yasa Allah ya ce alal ara'iki yanzurun, Suna kan gadajensu, suna kwance, suna kallon duk abubuwan da ke faruwa, azabar da ake ma 'yan wuta, suna kallon gidajensu. Sa'an nan kuma a lokaci guda kuma za su samu ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Ta'arifu fi wujuhihim, Allah Maɗaukakin Sarki ce kana iya sani fi wujuhihim, daga fuskokinsu, nadrata, kwarjini, an-na'im, na ni'ima. Idan ka kalli fuskokinsu kaɗai, za ka ga kwarjini na ni'ima, wato kasancewar suna cikin walwala da jin daɗi da hutu da kwanciyar hankali. To ba dole a ga kwarjini da ni'ima a fuskar ɗan adam ba? Kana cikin aljanna? Yau ko a duniya ka samu ka shiga wani go inda ake shiga, misk wanda muka sani a duniya ya bambanta da wanda aka sani a aljanna. An gane ko? Shi almisk na aljanna, da za a taho da ɗan ƙamshin kaɗan a ɗiga wa mutane a duniya, to da kowa sai ya haukace da daɗin wannan ƙamshin. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, ta'arifu fi wujuhihim, kuna iya sanin fi wujuhihim, a cikin fuskokinsu, nadrata, kwarjini, an-na'im, na ni'ima. Yusqawna min rahiqin, ana shayar da su mu'minai a cikin aljanna. Bi ma'ana ba wai za a ɗauko a ba su a baki su sha ba, za a kawo musu abin sha a ba su. Min rahiqin, na daga wata irin giya ta aljanna, makhtumin, wanda aka toshe wato marfin wannan giyar. Khitamuhu, ƙarshen ɗanɗanon da za ka ji a cikin bakinka idan ka sha ta, miskun, za ka ji ƙamshin almisk. Wa fi zalika, a cikin haka ne, a cikin irin wannan al'amarin, falyatanafasil mutanafisuna, masu gwagwarmaya su ci gaba da yin gwagwarmaya akan neman irin wannan sakayya. Saboda irin wannan ni'imar da aka lissafa a cikin aljanna, Allah ce kai, mu tashi haikan, masu ƙoƙari su yi ƙiyamun laili su tashi su ta gasa akan ƙiyamun laili. Masu azumi na nafila da na farilla gaba ɗaya su rinka gasa. Idan ka ji wane yana azumin Litini da Alhamis, to kai ka ƙara da ayyamul bid. Ka rinka azumin Litini da Alhamis, ka ƙara da ayyamul bid. Idan wane ya riƙe duk bayan sallar azahar sai ya yi nafila, kafin azahar zai yi nafila, to kai ka yi ƙoƙari ka haɗa da ƙiyamun laili. Bi ma'ana dai ka rinka tunanin za ka yi ƙoƙari ka tsere wa kowa a wurin aikin ibada, amma ka yi tunanin a cikin zuciyarka, ba ka rinka faɗi wa mutane ba. Wa mizajuhu, sa'an nan kuma abin da ake garwaya wa 'yan aljanna da wannan rahiq ɗin, wato wannan giya ta aljannan, abin da za a garwaya musu, min tasnimin, na daga wata ƙorama wanda ake kiranta Tasnim. Ƙorama ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ware ta ta musamman. Ainan, wata ƙorama ce, yashrabu bihal muqarrabun, wanda aka ware wa al muqarrabun, su ne za su rinka sha daga wannan ƙorama. Allah ya ware musu wannan ƙoramar, an zaɓe su da wannan ƙoramar. Amma duk wani ɗan aljanna wanda bai cikin almuqarrabun, to shi ma wannan mutumin za a garwaya masa wannan abin shan nan nasa na giya da wannan ƙorama, ruwan ƙoraman nan da ke wurin Tasnim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu Jannatul Firdaus. Ina ganin sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.